Da yawa za ka ga wasu mai idan sun ƙara sallah ba abu kawai sai mutum kakkaɓe rigar shi da an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai mutum ya tashi ba istighfari ba kaza ba addu'a ba kaza. To wallahi duk wanda yake yin wannan dan girman kai, don izza, don nuna isa, don ya nuna shi bai neman komai a wurin Allah, to kana tashi ita sallar taka za a ci mumiye ta, za a naɗiɗiye ta kamar yadda ake naɗiɗiye tsumma, sai a jefe ka da sallar ka. Allah ce me zai yi da sallar ka? Ba ya da buƙata. Ka ƙara sallan fa idza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Yayin da ku ƙara sallah, ku ƙara ibada, ku ƙara karatun Qur'ani, ku kafu zuwa ga ubangijin ku, yi kwaɗayi zuwa ga ubangijin ka yi kwaɗayi, sai ka nuna kai baka neman komai a wurin Allah. To shana me zai da sallar ka? Ta ƙara mishi mene? Sai yaya dan kai shine sai mene dan kai sallar kai sai ta ƙara ma Allah mene? Sallar ka kai ne za ta yi ma amfani. Kuma Allah yana so ya maka gataci in ka ƙara sallah, ya maka kyauta, ya maka tukuici. Ya daga cikin hikima da malamai suke cewa bijiro da istighfari ɗin nan bayan mun gama sallah, yana yiwa a cikin sallar kaure abu ya ɗauke maka hankali, yana yiwa a cikin sallar ka tuna da abu kaza, yana yiwa a cikin sallar haka dai. To bayan ka ƙara shi da kake fara da astaghfirullah, ya Allah karɓi sallar nan ba dan halina ba, kuskuren da na yi a cikin sallar Allah ya fiye maka karɓa. Yana daga cikin hikima astaghfirullah, astaghfirullah.